Abokan takara a wajen budurwarka, ko matarka ta yi yaji ta ƙi dawowa, ko kana da ubangidan da ya kore ka daga wajen aiki kana so ka koma, ko wata ma'aikata ko wani kamfani, ko kana so a ɗauke ka a wani guri aiki, ko wani abu dai makamantan irin wannan. Ko kuma mace ce tana da miji tana son ta koma gidan tsohon mijinta. To insha Allahu ga wannan sirrin. Wannan sirrin mun ba da shi domin taimakon mu, domin taimakon kanmu da 'yan uwanmu. Wannan sirrin kamar yadda kuka gan shi sirri ne na samun rinjaye da galaba akan koma wane ne. Wannan sirri ne na samun rinjaye da galaba akan mutum ko waye. Yanda ake yin wannan sirrin kamar yadda kuka gan shi, da farko za a samu allon ƙarfe. Idan aka samu allon ƙarfe sai a rubuta wannan hatimin kamar yadda yake. Kamar yadda kuka gan shi, banda wannan ayar ta ƙasa, za a rubuta wannan hatimi a jikin allon ƙarfe. A tsakiyar hatimin a rubuta abin da ake so, buƙatar da ake nema. Bayan an rubuta sai a zo, bayan an yi sallar isha'i a haɗa wuta rushi ko a samu gas a ɗora wannan allon a kama wuridin. Bayan an yi muftahul amal kenan sai a kama wuridin wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi. Haka za a yi wuridi a kan wannan ƙafa 1461. Haka ana yin wannan aikin tsawon sati ɗaya. Insha Allahu idan aka gama a samu abinci a dafa a raba wa yara a wannan abincin sadaka. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, in duk abin da ake so kamar yadda muka faɗa a baya, in Allah da sai an samu nasara a kan shi. Izinin wannan sirrin shine a yi wa Annabi salati sannan a yi lakin.